Rikicin zanga-zanga dai a ƙasar ta Najeriya yau ne dai aka shiga rana na tara, sai dai kuma har yanzu dai babu wani cikakken bayanai ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya a biyan bukatu ga masu zanga-zangar. Sai dai kuma gwamnatin dai ta ƙara ba wa masu zanga-zangar haƙuri da cewa da su yi haƙuri, maganan dawo da tallafin man fetur akwai hanyoyi da dama da za a bi domin dai rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin cire tallafin man fetur da ake ciki. Maganan buɗe boda kuma har yanzu dai ba yi maganar ba. Haka kuma zalika dai zai dai ku yadda mataimakin shugaban ƙasar, wato Kashin Shatima, inda dai ya bayyana kan cewa tabbas akwai wasu 'yan siyasa 'yan adawa da suke yunƙurin sa ƙasar ya zama tarzoma, kuma kazalika suke yunƙurin tusa wa mutane su tsane jam'iyyar APC a ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda 'yan sanda kuma ke ci gaba da kamen masu zanga-zanga, waɗanda dai suke bayyana kan cewa tare tarzoma suke, ba wai zanga-zanga suke ba. Ha kuma zalika dai za dai ku jadda ma zanga-zangan su kuma suka bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da gudanar da zanga-zanga, kuma kazalika gobe ma za su fito, wanda gobe dai shine zai cika kwanaki 10. Matukar gwamnati bata biya bukatu ba, to fa tabbas su ma dai za su sauya salon fasalin zanga-zangan. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin inda arewacin ƙasar ta Najeriya wasu 'yan ƙaramin hukuma sun fara yi wa 'yan majalisun nasu kiranye, wanda a jihar Kano ma dai an yi wa wani ɗan majalisa, an yi ma wani sanata mai suna Rufai Sani Hanga, shi ma an masa kiranye. Duk dai za ku dai cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Sai dai kuma wasu 'yan ƙasar ta Najeriya fa gwiwansu ya fara yin sanyi game da batun zanga-zangar. Wasu kawai gani suke kawai gwara koma ga Allah a ci gaba da addu'a har Allah ya kawo sauƙi a cikin ƙasar. Isa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanin rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A yau ne dai Juma'a 9 ga watan Agustan shekara ta 2024, inda dai wasu 'yan ƙasar ta Najeriya suka ƙi janyewa daga ƙudurin gudanar da zanga-zanga a ƙasar, inda dai suka bayyana kan cewa za su ɗauki kwanaki 10 suna gudanar da zanga-zangar. Sai dai kuma zanga-zangar dai ta fara yin sanyi sakamakon wasu gwiwansu ya fara sakewa, domin suna ganin cewa ba fa lalle ba ne gwamnatin Tinubu ta amince ta biya musu buƙatun nasu, duk da irin zanga-zanga da kuma irin mutane da aka kashe da kuma ƙone-ƙone da aka yi. Sai dai kuma wasu daga cikin masu zanga-zangan sun bayyana kan cewa su fa babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da gudanar da zanga-zangar ne har sai gwamnati ta dawo tallafin man fetur, kuma kazalika ta buɗe bodojin ƙasar, da kuma dawo da tallafin wutar lantarki, tare kuma da dawo da tallafin makarantu, da kuma inganta tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar. Sai dai kuma mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya Kashin Shatima ya bayyana kan cewa wasu 'yan siyasa ne ke taimakawa masu zanga-zanga domin kawo rudani a ƙasar ta Najeriya. Mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shatima ya bayyana cewa shugaban ƙasar na da aniyar ganin ya tallafa al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya, to sai dai akwai mutane da ke kawo cikas a cikin tafiyar. Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar, ya bayyana wa gidan jarida a yayin tattaunawa da suka yi da gidan jaridar BBC Hausa a ranar Alhamis. Mataimakin shugaban ya ce shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na sane da halin da al'umma ke ciki kuma yana tausaya musu. Insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren ganin cewa al'amura an ɗauki matakin ƙarfafa su, kamar yadda Kashin Shatima ya bayyana. Wannan gida kuma ta gidan jaridar Gido 24 TV su kuma su kawo muku bayanan. Mataimakin shugaban Najeriya ya ce sun ɗauki matakai da suka haɗa da cire ton 42,000 na hatsi domin tallafa al'ummar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, da kuma ƙarin mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 zuwa naira 70,000. Haka kuma zalika dai bugu da ƙari akwai gidauniyar taimakawa ɓangaren noma inda aka ware biliyan 100 domin a tallafa wa manoma miliyan 5. Yanzu haka an fara tallafawa, kamar a jihar Jigawa mun noma alkama kusan hekta 65,000, kuma za a yi noman rani daga watan Nuwamba, kamar yadda mataimakin shugaban ƙasar wato Kashin Shatima ya bayyana. Kashin Shatiman ya ce gwamnatinsu na ƙoƙarin ganin ta samar da zaman lafiya a sassan ƙasar, musamman ma arewa maso yammaci, inda ya ce an samu sauƙin matsalar tsaro a wasu jihohin arewacin ƙasar. Har yake ba da misali, ya ce an ɗan samu sauƙi a jihar Borno da kuma jihar Yobe, da dai 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram dai suka jima suna kashe mutane, kuma kazalika suka jima dai suna cin karnukan su babu babbaka. Kashin Shatima dai ya bayyana akan cewa tabbas a yanzu dai an ɗan samu sauƙi. Mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashin Shatima ya yi zargin cewa waɗansu 'yan siyasa ne suka yi amfani da zanga-zangar matsin rayuwa da ake ci gaba da a ƙasar domin haifar da rudani a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce akwai damuwa a ƙasar, amma gaskiya abin zanga-zangar akwai waɗanda suka shigo don akwai manufarsu a ɓoye. Akwai 'yan siyasa da suke da ɓoyayyar manufa a kai, waɗanda suke so su kawo rudani a cikin ƙasar ta Najeriya da kuma kawo rudani a cikin tafiyar jam'iyyar APC. Suna so su jefa ƙasar a cikin rikicin da ba za mu fita a cikin ta ba. Kayan Shatima ya ce suna nan kan bakansu na taimakawa al'ummarsu domin sun san suna cikin tsananin rayuwa. Sai dai ya ce akwai kuma haƙƙin al'umma da ke kan hukumomi na kiyaye dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu. Kashin ya yi watsi da zargin da wasu 'yan ƙasar ke yi wa gwamnatinsu na nuna ɓangaranci, musamman ma wajen rabon mukami, inda ya ce hakan siyasa ce kawai. Ministoci 46 ne, amma 24 daga arewan ƙasar suke. Manyan shugabannin ma'aikatan gwamnati waɗanda suke da amfani ga arewa kamar fannin tsaro da fannin ilimi da noma, dukansu daga ɓangaren arewacin ƙasar ta Najeriya suke. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, na fifita arewa idan aka yi la'akari da sabuwar hukumar kula da dabbobi da kuma shugaban ƙasar ya samar saboda 'yan arewa su amfana. Kayan Shatima ya ce a wajen kasafin kuɗin ƙasar, Tinubu ya ba da kaso mai tsoka ga ɓangaren tsaro da ilimi da lafiya. Ya kuma ce suna kan bakansu na shirin samar da matsuguni ga al'ummar da rikici ya raba da muhallansu a arewacin ƙasar ta Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar na Najeriya Kayan Shatima ya ce suna da kyakkyawan niyyar samar da aikin yi ga matasan ƙasar. Ya ce an kawo tallafin karatu kuma ba sai ƙasan wani ba, ya ce ba sai a ƙasan wani ba, kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙin samun tallafin biyan kuɗin makaranta. Inda ƙara da cewa insha Allahu za su samar wa 'ya'yan ƙasar ta Najeriya aikin yi a arewacin ƙasar. Shatima ya ce sun san halin da matasan suke ciki, kuma nan ba da jimawa ba za su yi taron gwamnoni da tajirai da masu ruwa da tsaki na arewacin ƙasar domin fitar da wani tsari da zai taimaka wa yankin. Taron da za mu yi ba na shan shayi ba ne da cin kaji, muna son a gani a ƙasa ne, kamar yadda shugaban ƙasar ya bai mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana. Ya ce kowane attajiri da yake son ya yi taimako ya faɗi me zai kawo, kuma na yi imani za su taimaka, za kuma mu gayyaci Rabi'u Musa Kwankwaso. Kan Shatima ce lokaci yayi da manyan arewacin Najeriya za su haɗa kai a guri guda. Duk ɗan siyasar da yake kishin arewa ba wai sai ya zama mamba na jam'iyyar APC ba, babu bambancin addini, babu bambancin siyasa ko ƙabila, iya rayuwa fidda kai. Mu zo mu haɗa kai domin mu san hanyar da za mu bi domin ceto arewa daga cikin halin da take ciki. Idan mun san me muke yi, ba mu da matsalar talauci a arewa, saboda Allah ya albarkaci arewa da duk wasu abubuwan da ake buƙata. Arewacin Najeriya da yana fama da, kamar yadda Kayan Shatima ya bayyana kan cewa arewacin Najeriya duk wasu irin abubuwan kayan more rayuwa da kuma albarkatun ƙasa Allah ya hore a arewa. Ya zama dole fa a haɗa kai kawuna guda, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin an ceto arewa daga halin kunci da take ciki. Sai dai kuma dai arewacin ƙasar Najeriya na fama da matsalar tsaro, lamarin da ya raba wasu al'ummomin yankin da muhallansu da kuma hana manoma da dama yin noma a gonakinsu, wanda dai manoma da dama dai suke jin haushi irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke hana su zuwa gonaki domin noma amfanin gona da suka shuka. Da irin duk da ikirarin hukumomi na cewa suna ƙoƙarin ganin shawo kan matsalar tsaro da ke addabar arewa, sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin cewa kamar ba da gaske gwamnati ke yi ba, musamman idan aka yi la'akari da rahotannin kashe al'umma da sacewa domin kuɗin fansa da kullum ake samu a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda dai tun mulkin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Buhari, arewacin ƙasar take fama da masu satan mutane da kuma karɓan maƙudan kuɗaɗe ana karɓan kuɗin fansa, wanda dai kusan shekaru 9 kenan APC suka samu nasarar karɓan ikon ƙasar, wanda kuma har kawo yanzu dai APC dai ta gaza shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron. Sai da wasu ma gani suke kawai fa kaman idan gwamnati tana maganin za ta tabbatar da tsaro, wasu gani suke kawai dai kaman kawai faɗa gwamnati kawai take yi, domin in so ake da gaske ne kawai a gani a ƙasa. Shi yasa wasu ma suka fara yi wa kalaman da Kayan Shatima ya faɗa suka fara mai sharhi akan cewa matsakar idan ana buƙatar gyaran kuma ana kishin arewacin ƙasar, ai kamata yi ko da a cikin abubuwan da ma zanga-zangar suke buƙata a yi musu, ko da ko iya buɗe boda ne, ko da ko ba da tallafin man fetur ba, kamata a yi iya buɗe bodar ƙasar, tunda bodar ƙasar ta jima tana rufe, kuma an rufe ta ne saboda matsalar taɓarɓarewar tsaro. Sannan kuma har yanzu dai babu abin da tsaron ya taɓuka a arewacin ƙasar ta Najeriya. Har yanzu dai ana ci gaba ne da kashe mutane da kuma Cinikin mutane yadda ka san ana cinikin dabbobi ko kuma ana cinikin buhun shinkafa ko kuma hatsi, haka ake cinikin mutane da masu garkuwa da mutane. Sai an yi ciniki kafin a ba da kuɗi. A wasu ɓangaren ma sai a ba da kuɗin sai a hana, wani ɓangaren ma sai a kama waɗanda suka yi kuɗin, a riƙe kuɗin, a riƙe waɗanda suka yi kuɗin, sannan kuma wanda aka yi kuɗin domin sa shi ma a riƙe.